Labaran dare kenan. Dole a sake nazari kan masarautun Kano, inji Kwankwaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan kai baƙo ne, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin kundin labaranmu. Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wa jam'iyyar NNPP takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 kuma ya zo a matsayi na huɗu. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce babu shakka za a sake nazari kan dokar da ta kafa sabbin masarautun Kano. A cikin wannan tattaunawa da ya yi manema labarai a jihar Kano, Kwankwaso ya wanda ake wa kallon shi ne uba a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ya ce an kafa masarautu ne da wata niyya ta daban wacce ba ta dace ba. Wannan dai wannan dambarwar da ake fama da ita ta faro ne a kullum tana ta ƙasa ta sama, tunda har yanzu bayan nasarar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a zaɓen da aka yi a bara. Wato magoya bayan sun suka riƙa kiran a rusa masarautun. An tambayi Kwankwaso ne ko me zai iya cewa game da lamarin masarautun Kano? Sai ya ce gaskiya yana da ɗaya daga cikin abubuwan da ba a taɓa zama da ni ba kai, amma kuma na san dole za a zo a yi magana. A duba gaba abin da ya kamata a yi a kai, gyara za a yi a rusau za a yi, in ji Kwankwaso. Tsohon gwamnan ya ce ai gyara za a yi a kai a dole haka dole za a yi nazari a kan dokar. Cikin tattaunawar da aka yi da shi a kimanin sa'o'i 2, Kwankwaso ya taɓa lamura daban-daban waɗanda suka haɗa da batun alaƙarsa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai maganar gyara dole masarautun jihar Kano ta fi ɗaukar hankalin mutane a jihar da kuma bakin ƙasa Najeriya duka. A watan Maris ne ɗin shekara 2020 ne gwamnatin jihar Kano ta bakin sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji ta sanar da cewa an tsige Sarkin Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu daga kujerarsa. Wannan dai wani mataki ne da ya raba kan al'ummar jihar Kano, wasu masu goyon baya cire Sarki Sunusi, wasu kuma suna nuna adawarsu da su a fili. Haka zalika masu sharhi sun yi zargin tsamin dangantakar da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje ita ta shafi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, tunda Kwankwaso ne ya naɗa shi bayan rasuwar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sai dai a lokacin sanarwar, gwamnatin Kano ta bayyana dalilin irin su sukar manufofin gwamnatin Kano da rashin biyayya ga gwamnatin da kuma kare mutuncin jihar da kai wasu ƙarin dalilai. Gabanin suka shin kuma ta samar da masarautu huɗu ne da suka zama tamkar kishiyoyi ga masarautar Kano. Tun bayan wannan lokutan mutane da ke tare da Kwankwaso ke fatan ganin sun kafa gwamnati domin dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kan kujerarsa. Sai abin dai tambayar a nan shi ne, Muhammadu Sanusi zai sake karɓar sarautar idan an mayar da shi? Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana liking domin sababbin shirinmu. Mun gode. Masarautun Kano guda biyar da aka kafa su tun 1786. An raba masarautar lokacin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da mutanen Kano suke ta dambarwar a kan Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya maida Sarki Sunusi. Kuma haka zalika Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP wanda ya lashe zaɓe a watan 2023 a babban kotun ƙoli ta Najeriya.
Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Tun daga tsaida Abdullahi Umar Ganduje aka fara turka-turka da gwagwarmaya da mabiya baya, sai da suka raba Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr.
Sarakuna a cikin huɗun da aka kafa, sarki guda biyu ne suka yi masa mubaya'a, sannan kuma suka yi murabus, suka nuna bayan.